Ko kuma ce a tunanina yau nake zaton cewa ƙasar American da kuma ƙasar munafukan ƙasashen Larabawa da kuma ƙasar mamaya za su hari ƙasar Iran gadan-gadan, saboda a bisa take-taken da muka gani, duk da dai ina sa a raina ba za su yi ba, kawai hargagi ne, amma kuma yanda na ga tsare-tsaren, wallahi na yi tunanin yau ne, amma gashi har mun kai sallan asuba yanzu ban ji komai ba, shiru kake ji, wai aka ce malam ya ci shirwa. Dalilin da ya sa muka ce muku a yau muke tunanin cewa su kai hari, manya-manyan kamfaninnikan sufurin jiragen sama na duniya baki ɗaya sun hana jiragen su zuwa ƙasar mamaya da kuma dawo da wasu yau ɗin nan. A ƙasashen Larabawa nan, mafi akasarin manya-manyan ƙasashe sun dakatar da sufurin jirgin sama, wato jirgin sama ba zai bi ta sararin samaniya su ba, da kuma rufe sararin samaniya su, da kuma dakatar da sufurin jirgin sama na cikin ƙasashen su gabaki ɗaya. Munafuka ƙasar Turkiyya ta fito ta tabbatar da cewa a yau ɗin nan ake tunanin cewa ƙasar America za ta kai wa ƙasar mamaya, za ta kai wa Jamhuriyar Musulunci hari da dai sauran ƙasashe gabaki ɗaya, wanda muna tunanin cewa yau ɗin nan za su kai. Wato Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ta zame musu kadangaren bakin tulu. A dake ta a fasa randa, a ƙyale ta kuma ta ɓata ruwa. Wato dai shi wannan kaiwa harin ya zama dole sai an yi shi, amma ta ya za a kai shi ne? Duk da cewa a yanzu ƙasashen sun fito a hakikanin su, duk wasu ƙasashe da kuke tunanin cewa wai sun ja baki, sun ja baki, sun yi shiru, ko kuma sun yi Allah wadai, ko kuma ba da sa hannunsu ba, in dai a yankin Middle East nan ne, to daga daren nan na yau kowace ƙasa munafukar ƙasa ce. Sai dai wata ƙasa ta fi wata ƙasa munafurcin, amma dukkan su ba su da buri illa iyaka su ga an kai Jamhuriyar Musulunci hari. Har ma ƙasar Turkiyya da ake gadara da su yanzu, duk wani tsari da kuke ganin yadda za su zubo sojojinsu su shiga ta Siriya, daga Siriya su tsallaka su shiga Iraki, a je a fafata, daga duk wani shiri sun riga sun yi shi. Ta sama kuma daman kowace ƙasa da ƙasa ne, kama tun da kan Turkiya, kama sauran ƙasashen nan, babu ƙasashen da ba su je sun jibge sojojinsu ba, sun jibge sojojinsu da jiragen saman su ba, yadda za su hari 'yar ƙaramar ƙasa, ƙaramar ƙasar da ta share sama da shekara 40 tana cikin takunkumi, ƙaramar ƙasar da inda wasu ƙasashen ne a yanzu yadda za su ciyar da kansu ma ba za su iya ba. Jama'a, duk fa wannan bala'in da ake yi fa, kuɗin Saudi, a kuɗin Najeriya fa ya fi kuɗin Iran, kuɗin Najeriya ya fi kuɗin Iran daraja. Duk wannan abin da kuke gani, kuma tsadar rayuwar da ake yi a cikin Iran fa ba a yin ta a Najeriya, duk da wannan tsadar rayuwar da kuke gani. Amma da yake akwai kishi, kuma shugabannin ƙasar sun tsaya wa ƙasar, tamkar ma ba a yi. Duk wannan tsadar rayuwar da kuke gani fa, komai da kuke gani akwai tsadar rayuwa, illa iyaka mai shugabanninsu sun tsaya musu, sun ba su kulawa sosai. Iran babu matsalar wuta, sannan kuma babu matsalar ruwa, sannan kuma duk wani takunkumi suna ƙoƙari su ga sun killace shi, yan ƙasar sun ji daɗi. Kawai dai abubuwan da za a yi na waje ne babu wannan. Amma wallahi masifar da suke ciki, wallahi Najeriya nafila ce, nafila ce fiye da kuke tunani. Amma gashi nan yau sun zame wa duniya kayar baya, an rasa yadda za a yi da ita, babu yadda ba a yi ba a karya ta, babu irin abubuwan da ba su yi ba, amma kullum sai sun buga, sun buga, sai a tsokalo su guda ɗaya, sai a ruguza musu tunaninsu. Sai sun shirya, sun yi komai, sun haɗa kai. Gashi dai yau babu wata ƙasa da ba ta son ta ga an ruguza ƙasar Jamhuriyar Musulunci in dai a Middle East nan ne. Idan ka cire Pakistan, ka cire Afghanistan, duk sauran ƙasashen nan da kake gani, duk sauran ƙasashen nan da kake gani, banda Iraki, banda ƙasar Yemen, duk sauran ƙasashen nan da kake gani, ta tabbata cewa fa su ma da sa hannunsu kuma akwai gudunmuwar da za su bayar wajen yaƙar Jamhuriyar Musulunci. Duk wani abu da kuke gani ƙarya ne kawai, babu irin shirin da basu yi ba. To yanzu gashi an gama shirin, an zagaye ta ta ko ta ina, ta ko ta ina an mata stop ɗin. A taɓa ta ne abin ya gagara, a taɓa ta ne kawai, a taɓa ta abin ya gagara, saboda ba a san me zai biyo baya ba. Ba fa Middle East kaɗai ba, duniya, yankin Europe, har ƙasar America ɗin da kuke tunanin cewa ita world power ce, ita ma ga ta nan ɗin ta kawo ɗin, ta jibge ɗin, ta yi me ɗin ne, amma ta zuba ido. Sai dai a dinga zagaye ba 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 ba, a koma gefe a yi shiru, mu tashi, mu tashi, sai a ce kai mu dakata, mu je, mu je, mu je. Abin da ya gashi na har yanzu mu dai muna nan muna kallo, muna addu'a, kuma muna shan shayi, kuma muna dariya, mu ga ta ina zafa. Ita dai tana nan ta tsaya kam, kuma kowace ƙasa ta ce da makamanta. Kowace ƙasa in dai a duniyan nan ne da hannunta da makamanta. Kuma sannan sun sani, saboda kullum sai ta rikitar da su. Idan ɗan tauraron ɗan adam suke ji da shi, nata yafi ƙarfi. Idan kutse ne, ta riga ta kutsa ko ina. Idan makamin ne a.